يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو الخميس 14 ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1422, daidai da 28 ga watan Nuwamba shekara ta 2001. Muna tafsirin Alqur'ani mai girma a cikin suratul Anfal, a cikin tafsirin Raddul Azhani ila ma'anil Qur'an na Sheikhul Allama Al-Qadi Shar'i Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mishi. Muna ƙarƙashin aya ta 9 a inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Iz tastaghithuna rabbakum. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ba mu labarin tarihin yadda al'amarin yaƙin Badar ya faru. A yayin da sahabbai suka fita yaƙi amma ba da nufin yaƙi ba. An fita domin tarbar tawagar Abu Sufyan wadda ke ɗauke da dukiya. Tawagar Abu Sufyan ta samu kuɓuta, sai tawagar Abu Jahal wadda ke ɗauke da makamai. A yayin da sahabbai suka samu kansu a halin tilascin dole su je su yi jihadi, a halin ba su da shiri, babu tattali tattare da su, sai suka koma suna neman Allah Maɗaukakin sarki ya agaje su, ya taimake su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Uzkur iz tastaghithuna rabbakum. Ba su labari ka ambata wa jama'a tarihin yayin da ku sahabbai kuke roƙon agaji wurin Ubangijinku. Tatlubuna minhu al-ghawsa bin nasri, kuna neman Allah ya agaje ku ya ba ku nasara alaihim akan su kafirai. Fastajaba lakum, sai Allah ya amsa muku wannan buƙata da kuka nema. Allah ya ce, anni mumiddukum, ni mai agaza muku ne, ma'ana mu'inukum bi alfin min al-mala'ikati murdifi. Zan agaza muku in taimaka muku in kawo muku gudunmawa da ɗauki. Mala'iku guda 1000 za su zo ɗaya bayan ɗaya, mutatabi'ina suna biye da junansu, yardifu ba'dhum ba'dha, wasu suna bin wasunsu. Wa'adahum biha awwalan, karan farko Allah ya wa sahabbai zai agaza musu da mala'iku 1000. Summa sarat 3000, daga baya sai adadin ya ƙaru ya zama 3000. Summa khamsatan, sannan sai adadin ya ƙaru ya zama mala'iku 5000, kama fi Ali Imran, kama yadda ya zo cikin suratu Ali Imran. Summa dabbaha ta'ala bi qawlihi, sa'annan sai Allah madaukakin sarki ya faɗakar da muminan farko da waɗanda suka biyo bayan su. Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma ja'alahu Allahu illa bushra.
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Allah Maɗaukakin sarki ce wa ma ja'alahu Allahu ayil imdada, wannan agaji da Allah ya kawo muku ya ku jama'ar sahabbai. Allah bai sanya wannan sanarwa da ya gare ku dan ya nuna muku alfahari gare shi ba, gare ku ba, ko dan Allah ya nuna gazawa ku, a'a, Allah ya yi muku haka ne dan ya zan illa bushran, dan ya zan ai albushir ce tun kafin mala'ikun su zo. Aka fara gaya muku ai ku saki jikinku, ai dama ba da ƙarfin ku za ku yi ba. Na daga cikin taimakon da Allah zai muku gajeren giyar mala'iku nan ma za su biyo baya wani bayan wani har guda 5,000.
Walitaqma inna bihi qulubukum, kuma Allah ya yi muku haka ne dan zukatanku su ƙara natsuwa. Kuma nasru illa min indillahi, dama nasara ba daga kowa take ba sai daga wurin Allah. Inna Allah azizun, Allah buwayayyen sarki ne, hakimun, Allah madaukakin sarki gwani ne. Malam ya ce fa fihi tanbihun ala anna alwajiba ala almuslimi alla yatawakkala illa ala Allah. Wannan aya tana faɗakar da mumini musulmi cewa lallai ya san cewa bai cancanta dogara akan kowa ba sai ainihin ga Allah Maɗaukakin sarki, fi jami'i ahwalihi, a cikin dukkan halin da ya shiga. A halin da kaga kana da ƙarfi da tattali ne, ko a halin gazawa da rashin kimtsawa, duk halin da ka shiga ka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki. Malam ya ce wala yasiqu bi ghairihi, bai cancanci musulmi ya amince ya saki jikin shi da wani ba. Fa inna Allah ta'ala biyadihi dhufur, domin ainihin wato nasara tana ainihin hannun Allah Maɗaukakin sarki ne. Wal i'ana wa kulli ma tahsilu min zalika, da taimako da duk wani ɗauki da gudunmawa daga wurin Allah Maɗaukakin sarki yake. Misalil amfali, kamar Allah Maɗaukakin sarki da yake azurta masu jihadi da ganimar yaƙi. Fa huwa lahu, don haka tun da shi ke azurta su da wannan ganima, dukiyar tashi ce, wali rasulihi, kuma ta manzon shi ce Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, akan su yadda Manzo Muhammad ya sarrafa ta. Allah yake iz yughashshikumun nu'as. Na'am.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهر به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Na'am, can li yutahhirakum. Allah madaukakin sarki ya ce iz yughashshikum, ku tuna ya ku sahabbai yayin da Allah madaukakin sarki yake lulluɓe ku. Wannan kalmar yughashshikum, sai malam ya ce bil ya'i, ana karantawa ainihin da ya'un, ba nughashikum ba, amma yughashikum. Ku tuna yayin da Allah yake lulluɓe ku. Wa tashdid, sannan kuma ana yin tashdidi ɗin nan ainihin wato akan shinun, a ce yughashikum. Wa quri'a biduniha, ana kuma karantawa a wata qira'ar ba tare da tashdidin ba, bidunihi, ba tare da shi tashdidin ba, a ce yughshikum. Wa bil alif, a cikin wata qira'ar kuma ana karantawa da alif, wa biduni tashdidin, yazan kuma da alif din ba tare da tashdidin ba, ai yughshakum, yughshakum, ko yughashikum, ko yughshikum, qira'o'i guda uku. Annu'asa, Allah madaukakin sarki yake lulluɓe ku, yana saukan muku da ainihin wato annu'as, ma'ana gyangyaɗi. Suna cikin yaƙin sai gyangyaɗi Allah ya rinka saukan musu da shi, ba dan komai ba, amanatan, dan ya zan aminci gare su, su tabbatar da cewa lallai nasara a wurin Allah take. Dan Allah, kai da kake filin daga, yayin da ka taɓe hannunka za ka ɗana kunamar bindiga, sai ka ji gyangyaɗi ya ɗauke ka. Kana buɗe idonka kuma sai ga kafirin da ka nemi har baya mutu. Kai ka tabbatar ba dabarar ka ba, domin sanda za ka ɗana kunamar bindiga ko sanda ka ɗaga kan sakalinka za ka datse wuyan kafiri, daidai lokacin sai gyangyaɗi Allah ya sako maka. Sadda za ka yi zambar ka farka kuma, sai kawai sai ga kafirin haka datse shi ya mutu. Wannan Allah ya yi wa kafirai musulmi muminai haka ne domin zuciyarsu ta ƙara samun natsuwa, su ƙara samun aminci da yarda ainihin ga Allah Maɗaukakin sarki. Amanan mimma hasala lakum min al-khawfi, Allah ya yi muku haka ne domin ku samu amincin tsoron da ya same ku. Minhu ta'ala, wannan ainihin wato aminci daga wurin Allah ne maɗaukakin sarki. Wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an, sannan Allah yana saukan muku ruwa daga ainihin sama, li yutahhirakum bihi, dan ya tsarkake ku da shi. Domin wata matsala ce ta faru a wannan lokacin, daidai inda muminai suka kafa sansanin yaƙin, sai ya zama babu ruwa ko da na sha, suka kwana kuma suka shiga wata larura. Da dama daga cikinsu suka yi mafarki, janaba ta kama su. Sai aka samu wasu zukatan wasu suka fara raurawa: anya ku akan gaskiya muke? Muna musulmi, mun fito jihadi, Ga janaba ta kama mu, ruwan da za mu yi wanka ba mu da shi, ga inda sansanin kafirai suke can, su ba wata larurar janaba da ta same su, kuma gashi kusa da su ga wani tafkeken ainihin wato abin nan kogi. To wannan da suka fara yin haka, da Allah ya tashi nuna musu iyawar shi, sai ya saukan musu da ainihin ruwa daga sama. Ana ainihin wato jihadin, wani irin yayyafi mai daɗi yana sauka, lif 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 lif, ga gyangyaɗi. Dan Allah ka tuna irin wannan, wani irin daɗi ke, ga yanayin gari, ga yanayin jikinka, ga gyangyaɗi mai daɗi na kama ka, ga wani ruwa wanda ba zai dake ka kai shakaf ba, sannan kuma yana jika jikinka, kana ƙara jin sanyi don ka ƙara samun natsuwa da kwanciyar hankali. Shine Allah yake ku tuna sa'ad da Allah madaukakin sarki ya aza muku gyangyaɗi, sannan ya rinka saukan muku da ruwa daga sama, li yutahhirakum bihi, ba dan kuma ba sai dan ya tsarkake ku daga wannan ruwa, min al ahdathi, daga ainihin kari da ya kama ku, larurar janaba da ta kama ku. Wa yuzhiba ankum rijza shaytani, sannan kuma Allah madaukakin sarki ku tuna sa'ad da yake ƙoƙarin kawar muku da kazantar shaytan, ainihin wato matsalar da shaytan ya saka ku a ciki, ma'ana waswasatahu, waswasin da shaytan ya saka muku, ilaikum bi annakum law kuntum alal haqqi, yayin da aka samu wasu daga cikin ku suke cewa ai inda akan gaskiya kuke, ma kuntum zam'a muhdisina, da ba ku kasance cikin kishirwa ga kuma ainihin janaba ba. An samu wasu suna irin wannan tunanin, har suna cewa wal mushrikuna alal ma, ga mushrikai can kuma da suka zo yaƙi da addinin Allah suna gurin da yake da ruwa, mu kuma muminai ga kishirwa, ga janaba, ga babu ruwa kusa da mu. Duk waɗannan abubuwan da Allah ya saukar na ni'imar gyangyaɗi da ni'imar ruwan sama, Allah ya yi muku haka ne don ya kawar muku da daudar da ke tattare da ku, da kuma irin wannan mugun tunanin da shaiɗan ya saka muku. Sannan waliyarbita ala qulubikum, kuma Allah ya yi haka ne don ya ƙara ɗaure zuciyarku bil yaqini was sabri, da ainihin samun yaqini, sakankancewa da kuma haƙuri. Wa yusabbita bihil aqdam, kuma Allah ya yi muku haka ne dai daɗin daɗawa don ya tabbatar da digadiganku. An tawassakha fir ramli, yayin da ya zama ainihin sahabbai suna taka abin nan cikin yashi, cikin rairayi, kafafuwansu suna yin ƙura. To in ya ga ruwan sama ya sauka, ƙurar da ke cikin yashi sai ta kwanta, yadda koda sun taka yashin nan babu wata ƙura da za ta ainihin lalata kafafuwansu. Malam ya ce li annal ma'a idza nazala ala ramli, domin idan ruwa ya sauka ainihin akan yashi, jamada, sai wannan ainihin yashi ya wato ƙurar shi sai ta ainihin daskare. Wasa halal mashiyu alaihi, wasa hulal mashiyu alaihi, sai ya zan tafiya ta sauƙi akan wannan ainihin yashi. Walam yabqa fihi ghubarun, domin babu wata ƙura da za ta yi saura a cikin shi. Malam ya ce wa kullu hadha mimma yubayyinu anna an-nasra innama huwa min Allah wahdahu. Duk waɗannan abubuwa na daga abubuwan da ke ƙara tabbatar da cewa lallai fa nasara daga wurin Allah maɗaukacin sarki take. Domin nasara in ba daga wurin Allah take ba, ka duba irin wannan gata da Allah ya wa sahabbai, mutanen da kuka fito ɗiban dukiya, aka ce ta juye ta zama jihadi, ba ku da shiri, ba ku da tattali, ba ku kintsa ba, ba ku kwana da wannan tunanin ba, ba ku tashi da yin haka ba. Da aka je kuma dan kar ku ga kun mayi wani kazar-kazar, sai Allah ya aza muku gyangyaɗi, Allah ya saukan muku da ruwan sama, yanayi ya yi muku ni'ima, sai kuma Allah ya tunkuɗo mala'iku su zo su mara muku baya. Duk Allah ya yi muku haka ne don ku san cewa lallai shi ke da nasara a hannu. To abin da ya kamata mu yanzu ‘yan baya mu dawo mu duba shi, wane irin hali ne su waɗancan bayan Allah suka shiga na yaƙini da yadda da Allah da amincewa manzon Allah da bin umarnin shi sallallahu alaihi wasallam har ya kai su ga cin wannan nasarar. Abin da ya kamata yanzu ashe mu duba kenan, yawan tattali da yawan shiri da dadewa ana kintsawa da an kwana da shiri, duk wannan ba shi ba ne. Amma samun yaƙini akan Allah Maɗaukakin sarki yayi alƙawarin zai taimaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kwantar da muminai hankali akan sai cewa su samu yaƙini da cewa agajin Allah yana nan zuwa gare su, sannan da bin umarnin Allah da bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ko a yanzu muka tinkari America ko Rasha ko ƙasar Japan ko ƙasar Ingila, duk inda za su haɗe kansu gaba ɗaya da suke da'awar wai su ne su fafawa ko su wane ne su, wallahi ba su isa ba. Domin mu muna tare da Allah ne, su kuma ba su tare da Allah. Da makami suke alfahari, Allah Maɗaukakin sarki mu kuma sai ya agaza mana da mala'iku kamar yadda ya agaza a magabatan. Amma sai ya zan tunaninmu da ɗabi'armu da take-takenmu ya dace da waɗancan magabatan, sannan sai Allah ya mana irin yadda ya musu. Amma in ya zama ba irinsu ba ne, da'awa ce kawai da fatar baki, ba manufa ce irin tasu ba, da'awa ce kawai da fatar baki, ba wai addini ake ƙoƙarin kafawa ba, wallahi babu shakka kafirai sai su kacce-kacce da ku, in ya so ku ku ji kunya, sai Allah ya tayar da wasu muminai da zai ɗaga musulunci na gaskiya a hannun shi, domin Allah ba zai ba addinin shi kunyata ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Allah ya ci gaba da cewa idh yuhi rabbuka ila mala'ika.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce ka ambata musu idh yuhi rabbuka ila mala'ika, yayin da Ubangijinka yake wa mala'iku wahayi, allazina amadda bihimul muslimina, mala'ikun da Allah ya tunkuɗo su su agaza wa muminai. Allah ya musu wahayi ya ce da su anni ma'akum, ya ku mala'iku ni ina tare da ku. Malam ya ce bil auni wan nasri, ta hanyar kawo taimako da kuma kawo nasara. Amma wannan fassara ta saba fassarar salaf, wannan fassara ce irin ta khalaf, don haka ba mu karɓe ta ba. Cewa ma'iyya din ai ma'iyya ce bil auni wan nasri, la, al ma'iyya huna ma'iyya haqiqiyya zatiyya kama taliqu bi haqqihi jalla jalalu. Wannan ita ce ainihin tsantsar fassarar salafu. Da Allah ya ce anni ma'akum, sai ka bar abin haka. Allah ya ce mala'iku ina tare da ku, to kawai shikenan. In aka ce Allah na tare da kai, to bar magana haka. Yana tare da kai da me? A'a, Allah dai yana tare da kai. Tunda ka san Allah ba irin wane ba ne, ba irin ranka ya daɗe wane ba ne, ba irin gwamnati kaza bace, ba za ka siffanta ma'iyyar Allah da irin ma'iyyar yallaɓai wane da wane ba. Don haka Allah dai yana tare da ku. To Allah yau mala'iku wahayi cewa lallai ku mala'iku ina tare da ku, fasabbitul ladzina amanu, dan haka ku tabbatar da ainihin muminai bil i'anati, ku agaza musu, wat tabshiri, kuma ku yi musu albishir. Sa'ulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba, ya ku mala'iku ku yi wa muminai albishir da cewa zan jefa tsoro a cikin zukatan kafirai. Fadribu fawqa al'anaq, dan haka ya ku muminai, ya ku mala'iku da kuka kawo ɗauki, ku datsi saman wuyan kafirai, ayin ru'us, wato ku datsi kawunan. Allah Maɗaukakin sarki jihadin ma jama'a ba fa kawai barin mu akai ku je ku kashe kafirai ba, ina ne za mu yi musu kisa, kisa ya zama kisan da ya dace, sai da Allah ya kwatanta mana, ya ce fadribu fawqal a'naq, ku daki saman wuya. Ina kenan? Ka datsi kwanyar kafiri ka raba shi biyu, ko ka datsa wuyan shi ka gille kanka ba da. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Kuna jin yadda Allah yake koya mana. Allah ya ji wadribu minhum kulla bananin, ya ku mu'minai, ya ku mala'iku, ku datsi kowace gaba ta daga cikin ainihin kafirai. Ai atrafil yadaini, wato gefen hannu, ka datse mishi hannun shi ya zama dungulmi daga wuyan hannu ne, daga daidai gwiwar hannu, daga daidai hammata, kaga gaba gaba Allah madaukakin sarki ke siffanta mana. Warrijilaini, ka datsi ainihin kafafuwan kafiri, wajen gwiwa ne, wajen idan kafa ne, wajen katattaran cinye shi ne. Allah dai ya ce ku datse su kulla bananin, kowace gaba ku bi ku daddatsa su. Fakana rajulu yaqsudu darba raqabatil kafiri, sai ka ga mutum daga cikin sahabbai yayi yunkuri zai daki wuyan kafiri, fatasqutu qabla an yasila ilaihi sayfu, tun kafin takobin mumini ya kai jikin kafiri kawai sai ya ga wuyan ya bingire ya faɗi. Baiwa kenan Allah yawa muminai. Waramahum annabi waramahum sallallahu alaihi wa sallama bi qabdatin min alhasa, shi kuma annabi sai ya ɗibi tsakon kwami a hannun shi danki guda haka, ya watsa wa kafirai, suna inda suke shi kuma yana inda yake. Amma falam yabqa mushrikun illa dakhala fi ainihi minha shay'un, babu wani mushriki sai da aka samu wani ɓangare na tsakuwan nan ko ƙasa sai da ya shiga idan shi.
Dan haka fahuzimu, shikenan sai aka yi nasara a kansu. Ya jama'a, kun ji yadda Allah yake wa kafirai yaƙin maimai, yaƙin mutane da aljanu, taron dangi. Yayin da aka samu kafirai sun zo sun haɗa kai da munafukan musulmi da 'yan tahalufin shamali, 'yan Northern Alliance, 'yan ina ne, 'yan ina ne, duk sun haɗa kai. Allah kuma sai tun kuɗo wa muminai mala'iku su agaza musu. Shi yasa duk inda za ka yi, ka kasance tare da Allah, ka kasance tare da wani munafiki ko zindiki ko wani kafiri ko 'yan Northern Alliance ko 'yan Southern Alliance ko 'yan Eastern Alliance ko 'yan ina ne ma, kar ka kasance tare da Allah maɗaukakin sarki. Allah zai agaza maka, domin matsalar ba ta ƙarfi ba ce, ba ta iyawa ba ce, ba ta makami ba ce, ba ta shiri ba ce, ba ta tattali ba ce. Allah maɗaukakin sarki nasara na hannun shi, ka bi shi, shi zai baka. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Allah ya ce zalika.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Allah Maɗaukakin sarki ce zalika, kaga irin wannan al'azabu da ka gani, alwaqi'u bihim, irin wannan azaba da ta afkawa kafirai, ana datsar su ta wuya, ta gwiwa, ta hannu, ta ko'ina. Bi annahum shaqqu Allah wa rasula, abin da ya halatta jinin su fa saboda sun saba ma Allah da manzon Allah, sun keta mutuncin Allah, sun keta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ƙa'ida kuwa ita ce wa man yushaqiqillaha wa rasulahu, wanda di ya sake yayi baran-baran shi da Allah, ya saba ma Allah, ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa inna Allah shadidul iqab bihi, lalle Allah mai tsananin uquba ce gare shi. Malam ya ce to ba kafiran Makka ba kadai, ba kafiran America ba kadai, ba kafiran Zangon Kataf ba, ba sayawan Bauchi ba, wa hadhihi alqa'idatu ammatu, wannan ƙa'ida ta kewaye ko ina, tsimangiyar kan hanya ce, fyaɗe yaro, fyaɗe babba, duk mutumin da ya saba ma Allah, ya saba wa manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya san cewa Allah zai mishi tsananin uquba. A nan ne muke yabawa sarkin muminai Umar, Allah ya ƙara mishi yarda. A yayin da ya naɗa kwamandan shi Sa'adu ɗan Abi Waqqas, sai ya rubuta takarda ya bi bayan su Sa'adu da ita cewa bayan gaisuwa, ka tara kwamandojin da ke ƙarƙashinka da sojojin da ke ƙarƙashinka, kai musu wa'azi, ka nuna musu abin da ya sa Allah ya halattar da jinin kafiran nan, saboda sun saba ma Allah, sun saba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, dan haka jinin su ya halatta. Dan haka ya ku musulmi, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya zan Allah yana tare da ku. Idan kuma kuka saba ma Allah kamar yadda kafirai suka saba ma Allah, sai Allah ya zare hannun shi tare da ku, sai ya bar ku da ku da waɗannan kafirai, wanda ya fi ƙarfin shiri ya nasara akan ɗan uwan shi, dan dukkan ku ba na Allah ba. Yadda kafiri ya kafirci, mushriki ya yi shirka, matsafi ya yi tsafi, musulmi ya je ya yi fasikanci ko zalunci ko ta'addanci, duk waɗannan gaba ɗaya sun haɗu a cikin sabon Allah. In Allah ya tashi gaba ɗaya babu nashi, sai zara hannun shi, sai wanda ya fi wani ƙarfi ya nasara akan ɗan uwan shi. Wannan ka'idar wajibi ne musulmi su tsaya su dube ta da kyau, domin abin takaici, galibin musulmi ba su san ladubba na rayuwar addini ba. Gani suke matuƙar dai kai musulmi ne, to shikenan Allah na tare da kai. Gaskiya ne in kana tare da shi a wajen bin dokokin musulunci, amma kana musulmi kana ta'addancin saba ma Allah Maɗaukakin sarki, abin da yake da alaƙar shirka, zalunci, fasikanci, tsegumi, sauran nau'o'in saɓon Allah, ƙananan su da manyan su, ka tabbatar da cewa kai ba na Allah ba ne kuma Allah ba naka ba ne. Yadda Allah ya baran-baran da su Bush, sai Allah ya baran-baran da kai kana Muhammad ko Ahmad ko Umar ko Isa ko Musa ko Ibrahim. Me yasa? Saboda da kai da su dukkan ku kun haɗu a cikin saɓon Allah. To kaga da wannan ne zaka gane ashe akwai buƙatar a zaunar da musulmi, a karantar da su jumilla addinin musulunci, sannan a karantar da su karantarwa ta musamman akan ladubban jihadi. Yanzu a 1987 da aka yi hayaniyar da ke tsakanin Kafancan da nan Zaria, Abin takaici, a nan Sabon Garin Zaria zaka ga 'ya'yan musulmi sun je sun ƙona hotel, amma me ke biyo baya? Sai sun sha giya sun yi tatil a cikin hotel ɗin ku, sai kuma su kamo hannun akwata karuwa wai sai su taho da ita. Don Allah, wani irin iskanci ne wannan? Duk wannan sun yi ne bismil Islam wa bismil jihad. Wa ayyu jihadin hadha ma al fisq wa dhulm wa ma'asiyatillah? Wani irin jihadi ne yana cuɗanye da fasikanci da saɓon Allah? Gidan giyar da ka je ka ƙone, me yasa ka ƙona gidan giya? Saboda giya haramun ce, kai kuma ka zauna ka sha. Me kai kenan? Dama haramun ce akan su wane banda ku? To kun ga wajibi ne musulmi su san waɗannan abubuwan. In ba haka ba, wallahi za a yi ta tufka ta baya tana warware. Ka'idar da ga ta ita ce, zalika, abin da yasa Allah ya afkar da azaba ga kan kafirai, ba dan komai ba, bi annahum shaqqullaha wa rasulahu, sun saba ma Allah ne, sun saba wa manzon Allah, sun keta wa Allah alfarma, sun keta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce jinin su ya halatta, dukiyarsu ta halatta, mutuncin su ya halatta, farjin matan su ya halatta. Duk abin da ya kai aka halattar da alfarma irin waɗannan guda huɗu, wallahi al'azimi wannan abun ba ƙarami ba ne. To menene shi? Shine kafirci, shine sabon Allah, shine fasikanci, shine zalunci. Wannan diya tattaru akan kafirai. To in ku kuma kuka tafi jihadi kuna cuɗanye da fasikanci, shirka, zalunci, ƙeta, jahilci, rashin sanin addini, babu shakka da ku da kafiran nan kun haɗu a wajen zalika bi annahum shaqqullaha wa rasulahu. Yadda kafirai suka saba ma Allah, kuka saba ma Allah, suka saba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma sai ya zama kun saba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To sai Allah ya ce ka'idar ku a wurin shi ita ce, wanda di ya saba mishi, ya saba wa manzon shi Muhammad manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama, babu shakka Allah mai tsananin ukuba ne ga irin wannan mutum. To wannan magana ta kewaye kowa da kowa jama'a. Shi yasa wannan takhsisi da ake yi na cewa jihadin musulunci domin tabbatar da duniya akan shari'ar musulunci tsantsa ba zai yiwu ba sai kowanne musulmi ya je ya gyara zuciyar shi game da shirka, kafirci, nau'o'in saɓon Allah da nau'o'in girman kai da ganin fifiko akan wani da isa da ƙasaita. Kazan ainihin tsantsar musulmi kaɗai ake so, kazan tsantsar mumini kaɗai ake so, kazan kana musulunci ne akan ilimi da basira. Wannan shine abin da zai tabbatar da kai da sunan musulunci, yadda in an ja batta ga kafirai can ga muminai nan, lallai ya tabbata waɗancan kafirai ne sun saba ma Allah da manzon Allah, Allah ya janye hannun shi daga gare su. Lallai waɗannan muminai ne suna tare da Allah da manzon Allah, Allah na tare da su. To shikenan sai a samu nasara da ɗauki da agaji daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce, zalikum fadhuquhu.
ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, zalikumul azabu, ya ku kafirai, kun ga wannan azaba, fadhuquhu, ku ɗanɗane ta, ayyuhal kuffaru fid dunya, ku ɗanɗani wannan azaba ta kisa tun a nan duniya, a datse ku, a kashe ku, a wulaƙanta ku, a ɓarnata dukiyarku, a ƙwace matanku, ‘ya'yanku su zama bayi da kuyangu. Duk wannan azabar ya ku kafirai, ku ɗanɗane ta a dan duniya. Wa anna lil kafirina fil akhirati azabun nari. Azabar fa ba ita kenan ba, a ranar lahira kuma akwai ainihin azabar wuta ga duk wani wanda yake kafiri ne. Muhtammun, wannan azaba tabbatacciya ce, yanke sai ta afku. Wa kadhalika li ba'd al fusaq. Mala Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mishi, ya ce ba fa kafirai kawai ba, hatta wasu fasikai almuslimina na daga cikin musulmi, azabun nari, su ma azabar wuta za ta kai gare su. Illa annahum la yadumuna, sai dai su musulmi ba za su dawwama a cikin wuta ba saboda fasikancin su, fiha, a cikin ta, kama fil hadisi, kamar yadda ya zo ainihin a cikin hadisi. Lalle za a azabtar da kafirai, za a azabtar da muminai ko kuma musulmi masu fasikanci da zalunci, amma musulmi saboda imaninsu ba za su dawwama ainihin a cikin wuta ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, Wanda yake da imani da Allah ya faɗi la ilaha illallah, imani ya zauna mishi ko da da ƙwayar komayya, ƙwayar zarra a cikin zuciyar shi, ba zai dawwama a cikin wuta ba. Duk inda aka kada, aka raya, aka faɗi, aka tashi, wata ran sai Allah da kanshi ya fitar da shi, ko ya sa bayan Allah daga cikin annabawa ko salihai ko waliyai ko wasu waɗanda za su yi ceto kamar mala'iku da makamantansu, wata rana sai sun fishe shi. To amma ya kai ɗan uwa musulmi, wannan garanti ne gare ka tunda ba za ka dawwama a wuta ba, bari ka je ka ɓarna. Wutar duniya za ka iya rungume wutar lantarki ka haɗa ta ka rungume ta ka yi daidai da saƙon 10 ko saƙon 20, ba za ka iya ba. Balle wutar lahira wadda babu yadda za a iya misalta maka ita. Kar ka taɓa fatan cewa tun da kai musulmi ne ai ba komai, ko da ka bi ta wuta ai dai wata ran za ka je aljanna. Wutar lahira kada Allah ya nuna mana yadda take ya jama'a. Allah madaukakin sarki ya ce, malam ya ce summa tatarraqa bi zikri asbabin nasri allazi huwa biyadi. Sannan sai Allah madaukakin sarki ya fara bayyana wa musulmi sabubba hanyoyin da ake bi ake cin nasara akan kafirai, wadda ita nasara din a hannun Allah take. An yabdhula almu'minuna wis'ahum, na daga cikin hanyar cin nasara muminai su zage su iyakar ƙoƙarin su. Wa huwa allazi yaqtulu al-kuffara, domin Allah shi yake kashe kafirai, amma muminai su iyakar ƙoƙarin su. Shi yasa ka iya harba bindiga, ka iya tsige kan gurnet, ka iya tafiya a kwance da baya da baya ko rarrafe da ciki, ka iya wannan koko kana nan kana surutu kamar koje, baka iya komai ba sai surutu. Labarin CNN yana kanka, na BBC yana kanka, na America yana kanka, amma kai baka iya komai ba. Ka kaddara yau da ku ne kafirai suka zo suka ritsa ku, shin akwai wani kazar-kazar da zaka iya? Da za ta kwashe maka a ce za a kwana 5 a cikin dajin da baka san gabas ba, baka san baya ba, baka san gaba ba, baka san bayan ka ba, ya kake tunani? Duk ka shirya irin waɗannan wahalhalu? Ko kuwa kana nan sai surutu, sai sakarci, baka tattalin komai sai akwatin aure, ba abin da kake tattali kai, baka tattalin bindiga, baka tattalin makami, baka tattalin iyawa da ƙwarewa da yadda ake karra akan kafirai, yadda za a yi zirga-zirga a san yadda za a yi nasara akan kafirai, duk ka iya waɗannan abubuwa. Babu shakka dai malam yake cewa muminai dai lallai ne su iyaka ƙoƙarinsu, nasara tana hannun Allah, Allah shine zai ga bayan kafirai. Wa yanjihu ar-ramiyya, sannan Allah madaukakin sarki shine yake ainihin wato isar da duk wani jifa da muminai suka ainihin yi wa kafirai shine turma a yayin da aka jefa. Duk sanda aka jefa wani mizal ne, wani makamin kare dangi ne a tsakiyar birnin Washington ne, daidai White House ne, wani jirgin sama ne ya taso zai bugi ainihin harkokin kasuwanci, ai wani jirgin sama ne ya taso yadda ki kwankwason Pentagon, ko ina ne yadda ka wannan al'amari kasancewa ba kai ne ka isar ba, Allah Maɗaukakin sarki shi ya isar. Tun muna secondary school ake ba mu labarin Pentagon, ana cewa Pentagon ɗin nan wata hukumar tsaro ce ta America wadda yake duk inda kake a duniya, labari ne ake ba mu shafa labari fa lokacin dan a firgita. Duk propaganda America ce aka cika makarantun secondary da jami'o'i da ita cewa ai wannan Pentagon, ai dama ma'anar Pentagon a cikin ilimin lissafi mathematics, duk wata kusuru, duk wani abu da ke da kusurwa kwankwaso 5, wai ta duk inda ka zo mishi yana ganin ka. To sai in muka zauna ana hira ana zagin America sai a ce kai ana ganin ku a Pentagon, ana ganin ku duk abin da kuke faɗi an ɗauka. Wai kawai dan a firgita mutane su yi imani da Pentagon. Sai ga aka ce Pentagon ɗin nan wai kafin ka iso da kilomita kaza an ganka an ga ko me ke ciki. Amma sai ga Pentagon on fire. Pentagon ta kama da wuta, an daki kwankwasanta guda sai da ya kwana 7 yana hayaki. Ina security? Babu. Manya-manyan gine-gine guda biyu da ake alfahari da su a duniyar kasuwanci a birnin Washington, sai ga jiragen a birnin New York, sai ga jiragen sama sun zo sun daka wannan da ya daka sai da ya fita tukuna sannan ya kama wuta, sannan suka rikice da ginin da jirgin. Duk wannan Allah ne maɗaukakin sarki yake aiki a kan. In ba haka ba, abin da za ka yi mamaki, to ta yaya aka yi haka ta faru? Ka ɗauka kawai daga Allah ne. Gwada wannan abin da ainihin yadda ake so ka fahimci Badar ɗin nan. A ce mutum ya ɗaga makami zai sara wa kafiri sai gyangyaɗi ya kwashe shi.
Yana buɗe ido kuma sai ga takobin shi jage-jage da jini, kuma kan kafirin ya faɗi. Da za a ce daidai wannan lokaci za ka iya tuna ka datsi kafirin, ba zai iya tunawa ba. Yanzu wannan ba aikin Allah ba ne? To imani da Allah shi ke kawo Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka wa mu'mini, don haka Allah ya taimaka mana. Malam yake cewa wa yudha'ifu tadbiral kafirin, kuma Allah shi ke rugurguza duk wani shiri, duk wata dabara ainihin ta kafirai. Fala yuflihuna, yadda za su waye gari ba za su ci nasara ba. Wa qala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
To wannan shine wuri na farko da muka yi ishara a can baya a shimfiɗar wannan tafsiri namu da cewa Allah ya kiraye muminai da sunan imani wurare shida a cikin wannan sura, ko dai da nufin umarni, ko da nufin ba da shawara, ko da nufin hani, ko kuma da nuna musu wata hanya daga cikin hanyoyin da ake bi ake nasara akan kafirai. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitumul ladzina kafaru zahfan, ya ku muminai, idan kuka haɗu da kafirai a cikin rintsi, wuta ta yi wuta, suna wuta, kuna wuta, an rikice tsakanin ku da kafirai, ai mujtami'ina, kun haɗu kun rikice ku da kafirai, ka annahum likasratihim yazhafuna, kamar saboda ainihin yawan su kafirai din kamar sun ritsa ku. Wala tuwalluhumul adbar, kar ku sake ku ba da baya ku gudu daga waɗannan kafirai. Munhazimi ne, ya zama kun sallama wa ainihin kafirai kenan kamar sun ci ku. Allah madaukakin sarki yake ahir ya ku mu'mine, kar ku sake ku yi haka. Domin kuwa wa man yuwallihim yawma idhin, duk wanda ya ba da baya daga cikin ku ya juya ya gudu daga kafirai, ai yawma liqa'ihim, ranar da aka haɗu da su kafirai, dubrahu, ya juya musu baya ya gudu. Sai Allah ya dakatar da wannan magana, sai ya shigo da wata jumla mu'tarida, ya ce illa mutaharrifan, sai dai wanda ya zan ainihin yana da wata hikima ne ta ainihin yaƙi, liqitalin, sai wanda ya zan yayi haka ne da nufin wata dabara ta yaƙi, bi an yurihimul farra makidatan, domin ya juyo ya nuna musu kamar zai gudu ne, da nufin zai musu wata dabara ne ta yaƙi, wa huwa yuridul karra, a halin yana nufin ya afka musu ne. Shine kamar yadda muka kwatanta a shimfiɗar tafsirin nan cewa ka juyo da gudu kuna cikin wuta ko sara da suka da kafiri, sai ga ka juya ka ba da baya. Shi a tunanin shi yana ga ka gudu ne ka ji tsoro, kai kuma ashe kana son kai mishi makami ne kwab ɗaya. Yayin da ya juyo ya ba da ƙarfi, gudu kawai yake a bayanka, kai kuma sai ka juyo sai ka ɗauke shi da makami. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ya gudu daga filin daga daga kafirai, in dai ba da irin wannan manufar ba ta ɗaya, aw mutahayyizan ay mundamman ila fi'atin, ko kuma da nufin ainihin ya je ne ya tsogalo kafirai, sai ya ainihin juyo zuwa ga wata tawaga, jama'atin minal muslimina yastanjidu biha, ya taho ne zuwa ga wata jama'a ta musulmi wadda ainihin wato zai je ya faku da su. To duk mutumin da ya gudu in dai ba da ɗayan waɗannan guda biyu ba, faqad ba'a bi ghadabin min Allah, haƙiƙa ya juyo cikin fushin Allah. Wa ma'awahu jahannam, ranar gobe alkiyama wutar jahannama ita ce makomashi. Wa bi'sal masiru, Allah wadare mutum ya gama musulunci a nan duniya ya koma cikin wutar jahannama. Almarji'u hiya, Allah wadaran wutar jahannama ta zan ita ce makomar musulmi. Malam da yake ƙwararren malami ne a tafsiri da fiqh sai ya ce wa hadha maqsusun bima idza lam yazid al-kuffaru ala dhi'af. Amma fa wannan ka'ida ta haramcin gudu daga filin daga, ka'idar tana aiki ne in ya zama yawan kafiran bai fi ninkin mu biyu ba. In a ce kafirai 100 ne, mu 50 ne, to bai halatta mu juya baya mu gudu ba sai da ɗayan waɗannan dalilan guda biyu.
Ya zama ana cikin yaƙin sai mu juyo, sun saki ƙarfinsu suna bin mu, kawai sai mu juyo sai mu raga-raga da su. Ya halatta wannan. Manufa ta biyu ita ce mu je mu tsogalo su da nufin cewa a cikin kwari kaza ko a tudu kaza jama'ar mu tana nan ta riga kowa ya taɓe makamin shi. Da zarar an zo kawai sai mu sufa sai mu faɗa cikin waɗannan kwari ko kuma mu haye waɗannan duwatsu, jama'ar mu da ke ciki kuma kawai sai su hau zubar da waɗannan kafirai. Ɗayan waɗannan dalilai biyu kaɗai ne ke sa a iya gudu daga filin daga, sai in ya zan yawan kafiran ya ɗara mu fiye da ninki biyu, mu 50 su 100, to bai halatta mu gudu ba. Amma mu 50 su 120 ko su 200 ko su 1000, to wannan kan kafa mai na ci ban baki ba, ka kwashe da gudu ka je ka samu inda za ka koyanta kanka, babu laifi wannan. Jama'a mun gane? Amma in dai sun ninka mu biyu ne ba su aza akan haka ba, to ba da waɗancan dalilai guda biyu ba bai halatta ba. Ya kamata jama'a su gane wannan. Kun ga kamar yadda na faɗi a farkon muqaddimar tafsirin nan, lallai wannan sura tana nuna mana yadda ake jihadi, tana nuna mana ladubban musulunci game da yaƙi, tana nuna mana tsarin da musulunci ya kawo don karkaje neman aljanna kuma ka koma wuta. Yanzu kun ga mutumin da ya gudu ba da ɗayan waɗannan larurorin ba, kun ji Allah yake faqad ba bi ghadabin min Allah. A san da ka juyo kana gudun nan, in dai ba da dalili ba, Allah ya fushi da kai, yanzu kai ba nashi ba ne, ba shi tare da kai. Ranar kiyama kuma yadda kafirancan za su shiga wuta, kai ma haka za ka shiga wuta. Kaga ashe in baka san abin a cikin ilimi ba, babu shakka sai ka tafi jihadi neman lahira, ka je kuma kai asarar duniya da lahira baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Allah ya ce falam taqtuluhu.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce da muminan nan da suka je yaƙin Badar, falam taqtuluhum, ya ku sahabbai da kuka ce kun yaƙi kafirai, ai ba ku kuka yaƙe su ba, bi Badrin bi quwwatikum, ai ba da ƙarfin ku kuka yaƙin ba, walakin Allah qatalahum, sai dai Allah ne ya ainihin karkashe waɗannan kafirai, haqiqatan, haƙiƙanin kisa Allah ne ya kashe su, wa bi nasrihi iyyakum, da kuma taimaka muku da yayi. Wa ma ramaita ya Muhammad, sannan sai aka dawo kan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ɗibi tsakon kwami da ƙasa ya watsa a idanuwan kafirai. Allah ya ce wa Annabi, kai ma ai ba kai kai jifa ba ɗin nan a ayunal qaumi, a yayin da ka jefi idan waɗannan mutane, ai ba kai kai jifa ba, iz ramaita, sa'ad da ka ɗibi ƙasan nan ka watsa, bil hasa, li'anna kaffan min al hasa la yamla'u uyun al jaysh al kathir bi ramyati bashir, saboda dankin ƙasa guda ɗaya na ɗan adam ya watsa wa dubunnan mutane, ai wannan ƙura an san ba za ta iya bushe idan su ba gaba ɗaya. Ashe daga nan za a gane wa ma ramaita iz ramaita, yayin da kai jifan nan ko kai harbin nan ko ka watsa ƙasan nan, ai ba kai kai ba, walakin Allah rama, sai dai Allah Maɗaukakin sarki shine ya ainihin yi wannan jifa ɗin, bi isa li zalika ilaihim, domin Allah shi ya isar da wannan dutse ko waɗannan tsakonkwami ko waɗannan ƙasa zuwa gare su. Fa'ala zalika, Allah Maɗaukakin sarki ya aikata haka ne li yuqhiral kafirina, domin ainihin wato ya rinjayar da muminai akan kafirai, ko li yaqharal kafirina, dan ya ainihin gallabi kafirai ya ai nasara akan su. Wa liyubliyal mu'minina minhu bala'an hasana, sannan kuma wannan abu Allah ya yi haka ne don ya zama ya jarabta muminai kyakkyawar jarabawa. Allah ya wa muminai wata baiwa, baiwa su ta bayyana a lokacin. Huwa nasr wal ganima, wannan baiwa ita ce su samu nasra kuma ainihin su samu ganima. Wa anna Allah sami'un, kuma lallai Allah madaukakin sarki mai ji ne game da duk abubuwan da bayi suke yi, li aqwalihim, duk abubuwan da bayi ke aikatawa Allah yana ji. Alimun bi ahwalihim, sannan Allah masani ne game da duk halayen da ainihin bayin shi suke aikatawa. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wannan duk ana nuna mana ne in Allah madaukakin sarki ya kai mu hashiyatal mataf, ƙarshen yaƙin da musulmin duniyar yau ke gabzawa da ainihin duniyar kafirci, wa ala ra'asihim uwar Ta'addanci a duniya ita ce America. In Allah ya kai mu ƙarshen yaƙin nan mun yi nasara a kansu, mu tabbatar da cewa nasarar nan ba mu ne da ita ba. Allah Maɗaukakin sarki shi ke da nasarar nan. Domin America ta fi mu shiri, ta fi mu tattali, da gaske take, da Bush da Blair da Putin ba sa bacci awa 24 ana cikin mitin, ana tattaunawa akan waya, ana ƙoƙarin ina za a ɓullo musulmi. Duk ana cikin haka fa sai ga babban jakadan ƙasar Italy, garin da Paparoma yake, kuma ya karɓi kalmar la ilaha illallah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa bala'i ya kai bala'i ga ainihin kafiran duniya. Sai aka samu wasu ƴan uwa musulmi kuma waɗanda hakikatan ma dai ba a san ko su waye ba, sai gashi su kuma sun yi wa Bush wata shegantaka. Duk kafirin duniya da ya shiga intanet cikin makon da ya wuce hankalin shi ya tashi. Bush sai gashi da ainihin gemu, an yi shi da gemu irin gemun wannan ainihin Rabbani na Afghanistan, da naɗi irin naɗin Rabbani na Afghanistan. Bush, duk kafirin da ya gani sai waye wannan, ce Bush ne, ga naɗi ga kuma gemu irin na Rabbani, tsabtin da abokin Rabbani yan Northern Alliance ko. To kafirai hankalinsu ya tashi akan wannan. Musulmi sun gallabi kafirai, dole ne su gallabe su, domin kafirai sun gallabe musulmi fiye da shekaru 50. Jama'a, an ƙi barin mu mu zauna lafiya. An kashe, ana kashewa a Palestine, a Kashmir, a Algeria, a Nigeria, a Sierra Leone, a ƙasa babu yankin da ba a kashe musulmi jama'a. Duk inda kaga ana kashe musulmi ɗin nan akwai agazawa da gudunmawa da makamai da sojoji da shawarar America. Shi yasa Allah ya saka da alheri ga duk wanda zai gudunmawar yaƙi a ga bayan America. Wallahi azim, wallahi azimi, in aka ga bayan America, kai ba musulmi ba har kafirai sai sun huta. Ku je ku karanta ainihin abin da Donald Duke ya buga a intanet mana. Wani ɗan Amerika ne da shi da wasu irin shi suka kafa wata jam'iyya, wata ƙungiya a ƙasar Amerika. A yanzu suna nan ba abin da suke, yaƙar gwamnatin Amerika suke, kuma suna wayarwa da Amerikawa kai. Ko jarida Weekly Trust ta buga kusan ainihin mako 5 da suka wuce, mako 2 da suka wuce da makamantansu. Amma ka je ka shiga intanet, Donald Duke wane ne .com wane ne, ban riƙe adireshin da ka ba, in Allah so za mu yi muku printing out kowa ya samu. Ka je ka ga irin yadda ya tona asirinsu da irin yadda yake kira zuwa ga Amerikawa cewa wannan bala'in fa ba akan Bush yake karewa ko Blair kowa ba, akan ku talaka yake karewa. Dan duk sanda aka je aka naushi wasu musulmi, in aka tashi Amerika za a kawo hari, akan talakawa yake karewa. Yace kuma sannan su Bush munafukai ne, su sun san waɗanda suke musu irin waɗannan abubuwan Yahudawa ne kaza kaza. Ranar da aka daki waɗannan gine-gine na Amerika, Yahudawa 4,000 ne ba su je aiki ba a wannan ma'aikatar. Me ya faru? Yaya aka yi? Da sanin su. To amma saboda musulmi mu ne kura sarkin bakin jini, mu ne jemage sarakan bakin jini.
To Allah madaukakin sarki ya ce na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم.
Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayin da aka samu nasara karkashe kafirai 70 a hannun shi, Allah ya ce da shi falam taqtuluhum, ya kai Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbanka, ba ku ne kuka kashe waɗannan kafirai ba bi badrin bi quwwatikum, ba da ƙarfin ku ne kuka kashe su a yaƙin Badar ba, walakin Allah qatalahum, sai dai Allah ne ya kashe su haqiqatan, haqiqanin kisa Allah ne ya musu, wa bi nasrihi iyyakum, haka kuma kun samu damar yi musu abin da kuka yi musu ne da taimakon da ya muku. Wa ma ramaita ya Muhammadun, jifan da kai ya kai Muhammad a ayunal qaumi, yayin da ka ɗauki tsakuwa ko ƙasa ka watsa a idanun waɗannan mutane kafirai, ba kai ne kai wannan jifa ba, iz ramaita a yayin da kai bil hasa, yayin da ka jefa musu tsakon kwami a idanuwa. Lianna kaffan min al hasa, domin tafi guda na ainihin tsakuwa ko ƙasa, la yamla'u ay la yumli'u uyunal jaysh al kathir, Ba zai ainihin cike idanuwan taron tawagar ainihin wato rundunar yaƙi ba, bi ramyati basharin, da jifa na ainihin mutum. Walakin Allah rama, sai dai Allah madaukakin sarki shine ya ainihin jife su, bi isa lidhalika ilaihim, yayin da Allah madaukakin sarki ya isar da wannan jifa naka zuwa ga idanuwansu. Fa'ala zalika liyuqhira al-kafirin, Allah madaukakin liyuqhira al-kafirin, Allah ya aikata haka ne dan ya ainihin wato ba da nasara akan a samu rinjaye akan kafirai. Waliyubli almu'minina minhu bala'an hasana, kuma Allah ya yi haka ne don yi kyakkyawar jarabawa ga mu'minai, su tabbatar da cewa shirinsu da ƙarfinsu da makamansu ba shi ba ne. Shin wannan zai sa mu'minai su zabura akan duk sanda aka ce Allah ya ce Annabi ya ce su amsa, ko kuwa? Wannan kyakkyawar jarabawa ce. Huwa nasru wal ghanima, wato nasara ɗin nan da ainihin suka samu da ganima, Allah ya ba su ne don ya jarabci ƙarfin imaninsu. Inna Allah sami'un, lallai Allah madaukakin sarki mai ji ne li aqwalikum, ga duk abubuwan da kuke faɗi. Alimun bi ahwalikum, sannan Allah madaukakin sarki masani ne game da duk halin da kuka shiga. Allah ya ce zalikumullahu zalikum.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Allah madaukakin sarki ya ce zalikumul bala haqq, wannan tabbataccen bala'i ko kuma ainihin wato jarabawa da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar muku don ya gwada imaninku, ya wulaƙantar da kafirai, ya ba ku nasara a kansu, ku tabbatar da cewa somin taɓi ne aka fara. Wannan ɗan ba ne Allah ya fara ɗiga muku game da nasara da zai baku. Domin kuwa wa anna Allah muhinu kaidil kafirin, lallai Allah Maɗaukakin sarki mai raunana ƙarfin ainihin wato kafirai ne, mai raunana makircin kafirai ne, mai raunana shirin kafirai ne. Wa quri'a bi tashdidil ha'i wat tanwini fi muhinun wa nusiba kaidu thumma iltafata ila al-kuffari yaskharu minhum. Wannan ainihin wato bambancin wuri ne wajen kira'a, malam yake bayyana mana cewa akwai kira'ar dan aka zo akan ainihin wato sanya wa wannan ha babba shadda, shine a ce me wa anna Allaha muwahhinu muwahhinu muwahhinu, sannan a wannan irin halin sai a ce kaidul kafirina, lallai Allah mai rugurguza ainihin wato makircin kafirai ne. Sai ce sannan sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya waiwaya zuwa ga kafirai, su kuma Allah yana kyare su, yana gwale su, Allah yana kunyata su. Faqala, sai Allah ya ce in tastaftahu, in tastaftihu, na'am.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين.
To abin da ya sa malam ya ce sai Allah ya waiwaya zuwa ga kafirai domin ya kyare su. Wai Abu Jahal ne wai har yake yin addu'a yake saka Allah a tsakani akan Allah ya raba gaddamar da ke tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai yake addu'a da shi da manyan kafiran Makka. Wai cikin mu da Muhammadu, ya Allah ka wulaƙanta wanda ke raba kan ƴaƴa da iyaye, wanda ke yanke zumuncin tsakanin ƴan uwa da ƴan uwa, wanda ya zo ya raba kan al'umma. Shine sai Allah madaukakin sarki ya ce in tastaftihu, in har kun yi addu'a ya ku kafirai, ayyuhal kuffar, kun yi addu'a kun nemi Allah ya raba gaddama, Allah ya buɗe tsakaninku, ay tatlubul fatha ay alqada'a haythu qala Abu Jahl minkum Allahumma ayyuna kana aqta lirrahimi wa atana bima la na'rif fa ahilhu alghadata ay ahliku. In har ku kafirai kuna neman buɗe, kuna neman Allah ya raba gaddama ya hukunci tsakanin ku da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal ne ya faɗi haka yayin da yake cewa ya Allah, daga tsakanin mu da Muhammadu wanda ke yanke zumunci tsakanin mu, Allah ka wulaƙanta shi an zo yaƙi. Tsakanin mu da Muhammadu wanda ya zo mana da sabon addini, addinin da ba mu sani ba, Allah Maɗaukakin sarki gobe In an fita filin daga ka wulaƙanta wanda yake yanke zumunci, wanda ya zo da sabon addini tsakanin mu da shi. Sai Allah ya ce to in ma har kuna yin wannan addu'ar, faqad ja'akumul fatuhu, ai budin da kuke nema ya zo, addu'a ku ta ci ya ku kafirai. Alqada'u bi halaki man huwa kadhalika, domin kuwa Allah ya zo da hukuncin hallaka wanda ya cancanci wannan siffar da kuke roƙon Allah ya hallaka shi ko waye. Mun fahimci ayar da kyau ko jama'a? Sai ya ce wa huwa Abu Jahalin, ai Abu Jahal ne, Abu Jahal ne ke raba zumunci, Abu Jahal ne ya zo da sabon abu wanda ba a sani ba, domin Makka ƙasar Annabi Ibrahim ce, Annabi Ibrahim uban annabawa, jagoran tauhidi. Ashe wanda ya zo da kafirci shi ya zo da sabon abu, shi ya raba kan ‘ya'ya da iyaye, shi ya raba kan al'umma. Don haka in ma har nasara kuke nema, Allah ya kawo buɗi ya hallaka hallakakken cikin ku, haƙiƙa buɗin ya zo muku. Sai ya ce wa huwa Abu Jahalin ko wa man qutila ma'ahu duna nabi sallallahu alaihi wasallama, shine hallakar Abu Jahal da kuma waɗanda aka kashe tare da shi a lokacin yaƙin Badar, ba a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, wal mu'minina, da shi da ainihin mu'minan da ke tare da shi. Ma'ana Allah madaukakin sarki sai yake nuna ya amsa addu'ar ta ku tunda ma amshan addu'a kuke so, amma kuma addu'ar sai ta faru ga yadda din kuke yinta, amma ba ga yadda kuke zato ba. Su kafiran Makka a zaton su cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba zumunci, ya zo da sabon abin da ba a sani ba. Amma Allah madaukakin sarki a cikin ilimin shi al'azali ya san cewa ai su ke da sabon abu, su ne suka raba kan jama'a, su suka raba zumunci. Don haka to kamar yadda kuke roƙon Allah ya raba jayayyar, Allah ya raba jayayyar, an kashe Abu Jahal da shi da sauran kafirai guda 70, sai da suka kwana uku gawawwakinsu suka fara ɗoyi, suka kumbura. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sa aka je aka rinka kama kafafuwansu ana ja ana kai su Qalibu Badri, wani gwalalo ne da ke ainihin Badar, sai ana jan kafafuwansu kilililililil haka sai a je aka wanda ya riɓe ya ragwargwaje ya ragwargwaje, kai yana gutsurewa, kafa na gutsurewa, haka aka tattara su aka je aka maka su a cikin wannan rami. Sai Annabi ya tsaya gefen ramin ya ce, ya wane, ya kai wane, ya rinka kiransu da sunansu ɗai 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 ɗai. Alƙawarin azaba da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maku akan cewa in har kuka sake kuka mutu akan kafirci, ko alƙawarin nan ya zo gare ku? Domin ni alƙawarin da Allah ya min na cewa zai bani nasara akan ku, gashi tabbas ya tabbata. Umar ya ce, ya manzan Allah, ai waɗannan mutane matattu ne, kuma Allah ya ce innaka la tusmi'ul mauta wala tusmi'us summa du'a idza wallaw mudbirin. Ba za ka iya jiyar da matattu ba, kurma ko bebe ko bai juya ba ya ba da baya ya tafiye shi, ba za ka iya jiyar da shi ba, balle a ce kurma ne bebe ne ya juya ya tafiye shi, ina za ka iya jiyar da shi? Manzo Allah ya ce gaskiya ne aya alqur'ani, amma yanzu da nake magana kai Umar baka fi su jin abin da nake faɗi ba. Aka ce ai Allah ya buɗe kunnuwansu ne a lokacin dan su ji wannan magana a madadin bakar magana a wurinsu, ba yadda za su. Wanda suka ce a jiya bai isa ba, suka ce ɗan gidan wane ne, ya zo da sabon addini, ya raba ‘ya'ya da iyaye, ya raba ‘yan uwa da ‘yan uwa, to a yau gashi ya karkashe ku, kun ruɓe, an tara ku, an zuba ku kamar musan karnuka, kuma yana gaya muku magana irin wadda Allah ya yarda ya faɗa, ba ku da damar da za ku ba shi amsa. Aka ce Allah ya buɗe kunnensu ne a wannan lokaci don ya zan ainihin saƙo ya isa gare su, su ji zafin saƙo banda zafin ainihin azaba da suke ciki. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. To ainihin bayan wannan shine sai Allah madaukakin sarki ya ce wa in.